Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
خلاص، بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan 9 shekarar Musulunci, wannan wata na Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2025 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, lokaci yayi da muke haɗuwa wannan majalisi mai albarka, masallaci makaranta ƙofar gidan Alhaji Bashiru Bala, domin saurare da karatun Alkur'ani mai girma tare da fassara shi gwargwadon fahimta. Darasin da aka tsara gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadana ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ta gama da Allahu bi rahmatih, wanda muna roƙon Allah shi malam gafara da shi da babban malamin sa na tauhidi da dukkan malaman sunna matasa da dattijawa inda Allah ya karɓi rayuwarsu, shugabanni na gudanarwa da ɓangaren malamai da agaji tun daga mataki na ƙasa har zuwa na rassa. Ubangiji Allah ka yi musu gafara, Allah ka sa sun huta, Allah ka ji kansa'i na ƙasa uban matasa a Sheikh Sa'id Al-Hassan Jingir, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka jagoranci al'amarin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir da shi da dukkan 'yan majalisarsa na zartawa tun daga mataki na ƙasa da ƙasa har zuwa rassa. Ubangiji Allah ka yi musu gudunmuwa ta alkhairi, ka ƙara musu haƙuri da jimriya.
Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Allah ka ƙara muna taimako, ka ƙara muna rufin asiri, ka tsalkake ayyukanmu, Allah ka tabbatar da dugaduganmu, Allah ka jagoranci al'amarin shugaban musan malamai na wannan jiha ta mai albarka ta Kebbi, a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, da shi da dukkan ma'ana majalisunsa guda uku da kwamitoci. Ubangiji Allah ka yi musu gudunmawa ta alkhairi. Allah ka sa wannan aiki mu yi hirarsa cikin gidan aljanna. Ubangiji Allah ka taimake su, ka ƙara musu haƙuri da dauriya, ka ƙara haskaka musu, ka aza su akan daidai. Ya Allah ka sa su jagorance mu akan sunna. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shugaban majalisar malamai na wannan jiha ta wannan ƙaramar hukuma ta mu lafiya, Imam Musa Muhammad. Allah ka taimake shi, ka sa ya canye dukkan jarabawan da kai masa, da shi da babban na'ibinsa Malam Yahya Ahmad, da irin su Malam Bashiru Muhammad Nomau, da sauran waɗanda suke da tijawanmu da matasa da suke wasu kwanci suke ba su da lafiya, wasu kuma suna yawo da rashin lafiya. Ya Allah, da wanda muka ambata da wanda mu ba ambata ba, Ubangiji Allah ka ba su lafiya, ka sa rashin lafiya ya zama kafara a gare su. Masu lafiya Allah ka ƙarfafe mu da lafiya da imani da sabati da ikhlasi. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allah ka taimaki babban malaminmu na wannan yanki gunduma Gondo Zombi, Malam Abdullahi Khalil, kuma ka ƙara masa jagoranci, da dai sauran dukkan waɗanda ba mu ambata ba, Allah ka ambace su a cikin bayin Allah na gari waɗanda ke wurinka. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata mun kwana wato a cikin darasi na 28, ko in ce kaset na 28 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf, wato daidai inda Fir'auna yake jan kunnen 'yan sihiri, yake musu barazana da kisa da yanke hannuwa da kafafu saɓani, da kuma bayanin doge wasu 'yan sihirin yadda sun ka doge bayan sun imani sun kafe ƙafa kam cewa lallai ba gudu ba ja da baya, la ilaha illallah Musa Rasulullah. To muna cikin wannan darasi, lokaci muna halinsa, mun tsaya daidai aya ta 125. Yau za mu tashi farkon aya ta 126 insha Allah, da fatan Allah shi mu da jagoranci. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Mun ji ya yi musu barazana da kisa da kuma ƙire musu hannuwa da ƙafafuwa saɓani, yan ƙilli ƙafar dama sai a ƙire hannu na hagu, sannan kuma ya musu alƙawarin zai tsire su. Su kuma kawai sai suka gaya masa cewa inna ila rabbina munqalibun, ko ka kashe mu ko ka kashe mu dai za mu koma ga Allah, mutuwa za mu yi. Mutuwa ba makawa, ko da kisan ka ko ba da kisan ka ba za mu mutu. Don haka ba mu jin tsoron wani azaba da za ka yi muna ko alƙawarin kisa, ba ma jin tsoro. To wanda ya san zai mutu babu makawa, balle ma an ce zai mutu wa shahada, to ina tashin hankali. Fir'auna ci gaba da aiki. Kaga kenan su ma sun nuna mai ƙarfi ya kawo tsoro ya ɗebe. In imani ya ƙaho, shi na sa da ɗanka da matarka, almajirinka da duk wanda a ƙasa gare ka, kakka yadda ka koya mai hiji tsoronka da sa mai aƙida ta jin tsoron Allah. Ko ba ka nan, abin da ka ce ba a yi zai bari, saboda ya san ba daga gare ka ba ne, umarnin Allah ne. Allah ka ƙara mana imani. To shi na nan suke ce masa wa matan ƙimu minna, Fir'auna mun sani ba abin da kake zargin mu da shi, ba mu da wani laifi gare ka wanda zai sa ka yi muna azaba, illa an amanna billahi, illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan mun ce mun imani da ayoyin Ubangijinmu, wato mun gazgata ayoyin Allah waɗanda Musa ya zo da su, ya bayyana muna sanda ya jefa ta, ta tashi ta zama maciji, ta yi abin da ta kai ta ƙare, Musa ɗauke ta ta zama sanda. Mun tabbatar da ba aikin Musa ba ne, daga Allah ne. Musa ya sa hannu cikin rigarsa ya hisuwa, haske ya haskake dukkan sararin samaniya da ƙasa, ya sake mai shi haske ya dushe ba tare da Musa ya samu ta cuta ba.
Mun tabbatar da ba aikin Musa ba ne, daga Allah ne. To don mun yi imani da wannan za ka yi mana azaba, ba don mun yi maka wani laifi ba. Wa ma haka ne ko? Illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, a lokacin da suka zo muna. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukin sarki, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Lokacin da ake yi ma ashabul ukhdud azaba, suka ce wa ma naqamu minhum, Allah yake ba ya ce ba don komi suke musu wannan uquba ba, illa an yu'minu billah, sai don sun yi imani da Allah mahaliccin kowa da komai. An gane? Al-aziz wanda yake mabuwayi ne, ba abin da karin jayarsa. Alhamid, Allah shine abin godiya a cikin ayyukansa da sifofinsa da kuma wato sunayensa. Wato maganganun Allah, Allah shine al-aziz, Allah shine al-hamid. Sannan a cikin ayyukansa Allah godadden sarki na, a cikin sifofinsa Allah abin godewa ne. Malam ya ce thumma tawajjaha ko thumma tawajjahu dari'ina ila Allah. Sannan sai 'yan sihiri suka sake mai da hankali, suka mai fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala, qa'ilina suna masu cewa rabbana afrigha alaina sabara, ya Ubangiji ka bungulo mana hankuri. Afrig ay afid aw subba alaina, ko dai Allah ka malalo mana hankuri, ko kuma Allah ka bungulo mana hankuri, Allah ka zubo mana hankuri mai girma a lokacin da Fir'auna zai zuwa ya kille mana hannuwa da kafafu, lokacin da yake son ya tsire mu, ya Allah ka bungulo mana haƙuri, mu daure mu dage, hatta la narji'a kuffara, ta yadda duk musibar da zai mana Allah ba za mu koma kafirai ba, mun riga mun tafi kenan. Wa tawaffana, Allah ka karɓi rayuwar mu, haka ne ko? Wa tawaffana, ya Allah karɓi rayuwar mu muna masu biyayya ga addininka, da kuma muna masu riko da addininka, masu biyayya ga annabinka Musa alaihi salam, muslimina, muna masu miƙa wuya wato ga hukuncinka. Qala al-Kalbi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Imam al-Kalbi ya ce inna fir'auna qata'a aydihim, Fir'auna ya kille musu hannuwa, ya kille musu hannuwa, ya katse musu ƙafafu, kuma ya tsire su. Madogararsa shine faɗin Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, inda yake cewa kanu awwalan nahari kuffaran. Farkon yini sadda an ka fara debate tsakanin su da Musa don a yi ƙure, sun zo suna kafarai sahara 'yan sihiri, wa fi akhirihi, amma a ƙarshen yini ko da yini yayi sun zama shuhada a barara, sun yi shahada, suna masu daraja, masu da'a ga Allah. Wannan ita ce madogara ta shi malam Kalbi. Amma wa zakara ghairuhu, wasu daga cikin malaman tafsiri wanda ba shi Imam al-Kalbi ba, suka ce annahu lam yaqta alaihim, lam yaqdir alaihim, Fir'auna bai samu ikon kace musu kafafu ba, bai samu ikon kace musu hannuwa ba, balle hashi kai ga tsire su. Don me dalili? Suka ce li qaulihi ta'ala, saboda Allah madaukin sarki ya ce fala yasiluna ilaykuma, Fir'auna da jama'arsa ba za su kai gare ku balle su cutar da ku ba, kai Musa da Haruna, bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, da ayoyinmu, ma'ana ku tai da wayannan ayoyinmu da za ku kira su kuna masu bayyana musu mu'jiza, Musa da Haruna da wayanda sun kabi ku, ku za ku yi rinjaye a kansu. Kaga kowa dai da nashi madogara. Qur'ani ma bai ambata Fir'auna ya zartar da aikinsa ba. An fahimta? To akwai dai maganganu da malamai suka yi, wasu na ganin an yi, wasu na ganin ba yi ba, tunda dai Qur'ani bai ce an yi ba, Allah bai faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, duk abin da mutum ya faɗa a ƙarshe dai sai ya tsaya wallahu a'lam, Allah dai shi adda sani. Wannan shine ƙarshen darasi na 28 a cikin wannan sura mai albarka, sai kuma darasi na 29, ma'ana kaset na 29, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake hikaito muna wata qadiyya mai taken tahridu fir'auna ala qatl Musa, caza fir'auna da aka yi, ma'ana mutanen fir'auna 'yan majalisarsa da manyan gari waɗanda ka ganin nan na matsotsarsu take. In wa fir'auna ya abun nan gwamnatinsa ta ruguje, to tare da su za a rugujewa. Don haka sai suka dawo suna caza fir'auna, suna zuga shi Akan me? Akan ya kashe Musa da mutanensa. Allah ya kare mu daga hasara. Don haka taken darasinmu na wannan gaba, taharidu fir'auna ala qatl Musa, zuga fir'auna akan ya kashe Musa wa qaumahu da mutanensa, wa nasihatu Musa, da kuma nasihar da Musa yake li qaumihi ga mutanensa, wa hiwarihim ma'ahu, da kuma tattauna da suka yi suna debate tsakaninsu. Wannan darasin zai fara daga aya ta 127 zuwa aya 129, da fatar Allah ya taimaka mana. Akramakallahu.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Fir'auna dai ya riga ya kunya. Allah ya karya dukkan shirin da ya ruguza shi. Wa'anda ma haka doro da su, wa'anda dogara gare su, su ma sun yi mai tawaye, sun komo addinin musulunci. Don haka Allah da ya faɗa mana cewa ghulibu hunalika wan qalabu sagirin, kaga sun koma suna kaskantattu. Don haka yanzu an shiga gidan gwamnati, mitin akai. Wa qala al mala'u min qaumi fir'aun, sai wa'anda suke shugabanni da sauran manyan gari cikin mutanen fir'auna sai suka ce ma fir'auna, atadhar Musa wa qaumahu, yanzu fir'auna zaka ƙyale Musa da shi da jama'arsa? Zaka ƙyale Musa da shi da jama'arsa banu Isra'ila li yufsidu fil ardi, don su ji daɗin banna a cikin ƙasa. Kaga wai ashe wa'azi na addinin musulunci cewa a bauta ma Allah ba yau an ka taɓa ce mai banna ba. Shine Allah ya jarabci mutum da fitina, to da masu wa'azi shi ka faɗa. Duk wanda ya ce a yi ma Allah ɗa'a, sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce ɓanna ta shi ka yaɗawa. Kaga ashe mutanen Fir'auna su suka fara wannan magana. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Ka ji yanzu 'yan majalisar Fir'auna na ka zuga shi akan ya fuskanci Annabi Musa da kisa da mutanensa. Yanzu kana ƙyale Musa da shi da mutanensa banu Isra'ila li yufsidu fil ardi, su ci gaba da ɓanna a cikin ƙasa, bi da'awatihim ila mukhalafatika, su ci gaba da da'awa suna kiran mutane cewa a saba maka, kai ba Allah ba ne, wa ibadati gairika, suna kiran mutane a bauta ma wani Allah wanda ba kai ba, fi ardika, kuma a cikin ƙasarka ta Misira, cikin ƙasarka kuma a kira a ce kai ba Allah ba ne. Haba mai gida, subhanallah. To ka san shi ko mai mulki in yaji ana cewa shi fa an wani tsiya, to ko ya kare ya caji ka koma ɗauka. Wa yadharaka, ya barka, wa alihataka, ma'ana wa taraka ibadataka, Musa babbauta maka, wa ibadata alihatika, ya sa a bar a daina bauta ma gumakanka wa'anda kake kasa ana bauta musu. Wannan kalma Ibn Abbas ya ce kana li fir'auna baqara, Fir'auna yana da wata saniya ya abuduha, wanda shi Fir'auna yake bauta masa. Wa kana idza ra'a baqaratan hasana'a, don haka duk sanda ya ga wata saniya mai kyau, amarahum an ya'buduha, shikenan sai ya umarci mutanensa cewa a ci gaba da bauta mu wannan saniya. Walidhalika akhraja as-Samiri lahum ijla. Wannan shine mummunan tasirin da Samiri, Musa Samiri ya samu lokacin da aka tsira aka ƙetare teku, yayi musu wannan ɗan maraƙin wanda ya ce su rinka bauta mai, Musa ɓacewa yayi. Ashe asalin wannan musibar daga Fir'auna ya samu ta. Shine sa in kana da hankali, lokacin da duk kaga ƴaƴanka sun fara ƙulla alaƙa da wasu mushrikai, ko kaga sun fara ƙulla alaƙa da wasu mabarnata, kayi ƙoƙari ka ɗauki matakin raba su, domin ko ba su koma irin su ba, za su tasiransu da wasu ɗabi'o'i irin nasu, kuma su zama abokan faɗanka cikin gidanka. Muna tare? Don haka duk wanda adda hankali baya ɗaukar ɗansa ya kai shi makaranta inda bai da aƙida su ko tarbiyyar su ba. Amma ka san da mutanen ba su damu da wannan haɗarin ba? Ku kula da kyau, ko makarantun ne na boko hakan ga waɗanda na firamare da sauransu, akwai wasu ɗabi'u da ɗayan ku ka tahowa da su cikin gidan nan ba naku ba ne. Me an mafari suka shigowa da su cikin malamansu akwai mai wannan ɗabi'a, kuma ƙila shi na da fice, yana da wani hazzi cikin karantarwa, sai ya zan yana dasa ma ɗiyan mutane wannan ɗabi'a. Saboda idza balal murabbi jariyan Wal murabba yabulu idza bala al murabbi qa'iman wal murabba yabulu jariya. Duk lokacin da mai tarbiyya yayi hitsari tsaye, to in waɗanda ake tarbiyyantawa sun ka gani, tahiya za su yi suna tsalga hitsari. Ba ku taba gani ba cikin gidajen ku? Ba ku da ƴaƴan firamare? Ba ku ga wannan tasirin ba? Cikin maganganunsu da ayyukansu shina nan suna nasu, kuma kowa ɗabi'ar suta yake koyar da ɗalibansa, sai ga sun san tasiranta da su. Kaga Fir'auna yana sa ana bauta ma maraƙi, don haka bayan an tsere da Musa Samiri, da yake Allah bai arzuta shi da tsira ba, sai gashi ya yi musu ɗan maraƙi suna bauta. Mi an mahari tasirantuwarsa da ɗabi'a Fir'auna ta bauta masaniya. Allah shi kare mu daga hasara. Wa qala Suddi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Malam Suddi ya ce kana Fir'auna qad ittakhadha liqaumihi asnaman. Ai tun asali da ma Fir'auna kun san mugun ɗan siyasa na. Fir'auna ba mugun ɗan siyasa na, yana da ɗabi'a ta haɗa kan mutane ga ra'ayinsa, yana da ɗabi'a ta raba kan mutane in an ka saba masa. An gane bayanin aiko? In ya gane kuna da ƙarfi, to zai yi ƙoƙari ya mamaye ku, ya ɗibi wani ɓangare na ku ya nuna su a kusa gare, sai ya ware gehe guda, sai ya haɗa ku faɗa, shi kenan sai a ci gaba da zama lafiya. In ya fahimci tahiyar ku tana son ta saba mana, sai haɗa ku faɗa da wasu su taya ku don kakku taho cikin mulki ne. Don haka Fir'auna ya kasance cikin ɗabi'unsa qad ittakhadha liqaumihi asnaman, ya tanadan ma mutanensa gumaka, wa amarahum bi ibadatiha, kuma ya umarce su duk azan ka bauta ma wa'in ga gumakan. An fahimta? Wa qala liqaumihi, da ya hada wa'annan gumakan sai ya ce mutanensa hadhihi alihatukum, wa'annan sune allolin allolanku. Ko da mutum zai kama kafa yana son ya iso kusa garan, to ya bauta ma wa'in ga gumaka. Kaji Fir'auna da sheri. Dan hakan ga yace wa'annan allolan ku na, wa anal ilahul akbar, yace shine Allah babba. Wannan shine daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wa qala ana rabbukumul a'la, yace shine ubangiji wanda an maɗaukaki. Kenan wa'anda su alloli kanana, shi al'ala. Allah shi kare mu daga asara. Ibn Mas'ud da shi da Ibn Abbas da Imam Sha'abi da Malam Dhahaku dukkan sun karanta wannan kalma ko wannan jumla wa yadharaka wa alihataka, su ko suna karantawa atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa ilahataka. Madadin wa alihataka sai su karanta wa ilahataka. An fahimta? Da yi alif kasara, ai ibadataka fala ya'buduka, sai ya zan fala ya'buduka, shi Musa ba zai bauta maka ba, li anna Fir'auna kana ya'budu wala kana yu'badu wala ya'budu. Shi Fir'auna bai bauta ma kowa, ko gunkin da ya aje ba shi ka bauta ma gunkin ba, bauta ma gunkin aka yi a madadin shi, shi bai bautawa. Yu'badu sai dai a bauta mai, wala ya'budu bai bautawa. Saboda kaga tantiranci irin na Fir'auna ya kai ƙarshe ko? Allah ya kare mu daga hasara. Mala yace wa hadha idra'un li Fir'auna, wannan kalma atadharu Musa wa ali wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihataka, mala yace zuga Fir'auna na akai, zuga Fir'auna na akai li Musa game da annabi Musa, ana zuga shi bi Musa game da Musa wa qaumahu da mutanensa, wa tahridun lahu, caza shi ne akai ala qatlihim don ya kashe su, wa ta'dhibihim don ya musu azaba. An ware shi na yanzu, ana caza shi, ana zuga shi dan ya karkato ya ɗauki caji ya rinka kashe Musa da mutanensa. Faqala, sai Fir'auna ya ɗau caji yana mai karɓa ma wayannan manyan gari na banza, yace musu sanuqattilu abana'ahum, za mu kakkashe ɗiyansu. Nan sanuqattilu abana'ahum adh-dhukur, za mu ci gaba da kashe ƴaƴansu maza. Wannan kalmar ta sanuqattilu, mala yace qara ahlul Hijazi, mutanen Hijaz suna karanta ta sanaqtulu abana'ahum. In an karanta sanaqtulu abana'ahum bit takhfifi ba tare da an yi shadda ba, ana nuhin kisan mai sauƙi za a yi. Wa qala al-akharuna bit tashdidi, amma sauran qurra sun karanta da yima ta'un shadda, sanuqattilu abana'ahum, ai za mu kakkashe. Akwai bambanci, sanaqtulu abana'ahum za mu kashe 'ya'yansu, sanuqattilu abna za mu kakkashe, kaga akwai abin ba guda ba, kakkashewa za a ci gaba da yi. To yan karanta da sanuqattilu abana'ahum, ma'ana za a kashe da yawa, za a kakkashe ƴaƴansu maza, wa nastahayi nisa'ahum, sannan mu raya ma'ana ƴaƴansu mata. Menene mu raya su?
Yana nufin a ƙyale su ba tare da an kashe su, a ba su su ci gaba da rayuwa, lil khidma, saboda su zan kai hidima gidan Fir'auna, kama nafa'alu bihim al'an, kama yadda yanzu ma haka na yi. Ko da aka wannan magana, ai duk mafi yawan masu hidima, masu gina, masu dafa abinci, masu wanki, masu reno, duka Banu Isra'ila ne. Abinda an ka nema shi Fir'auna ya sake su, ya ba su dama su bar ƙasa su ta inda su nema ma kansu abinda za su tsayu da kawunan su, su samu damar bauta ma Allah. Shi na abba yadda ba. Don haka tun da an ka hito mai da gabari, ya to musu da ɗabi'a ta kisa wadda ko can dama an saba da ita. Ya ce wa inna fawqahum qahirun, dama ko can mu ne a sama kuma mun rinjaye su, ba su iya komai, kenan babu mai hanawa. Kenan gidan Fir'auna gida ne na ƙare kukanka. An ce shi na da gidajen da ya gina waɗanda duk wanda an kaga an shiga da shi, magana abinci ya gama ci da duniya, sai dai lahira in ya ce. Magana sha ya gama sha, magana ganin rana ba shi ko maganinta, sai dai gobe kiyama. An ce in an shiga da mutum gida na ya can ƙasa, kowane rami mutum guda za a sawa ciki. In an saka ciki an ruhe, nan za ka zama babu ci, babu sha, babu ganin rana, babu ganin kowa, har sai sadda kan mutu. Allah shi kare mu daga sharri irin na Fir'auna. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kana Fir'auna yuqattilu abna bani Isra'il. Fir'auna ya kasance dama yana kashe ƴaƴan Banu Isra'ila fil amil ladhi qila innahu yuladu mauludun yadhhabu bi mulkihi. Tun shekarar da an ka faɗa masa cewa cikin Banu Isra'ila akwai wani yaro da za a haihuwa wanda shi an musabbabin gushewa da karewar mulkin Fir'auna. Don haka tun da an ka faɗa mai wannan magana, falam yazal yaqtuluhum, bai gushe ba yana kashe maza ɗiyan Banu Isra'ila, hatta atahum Musa bir risala, har Musa ya zo da manzanci, bai ba wannan aiki ba. Wa kana min amrihi ma kana, bayan Musa ya zo al'amarin da ya faru na game da sha'aninsa ya faru. Fa qala Fir'auna, yanzu da cikin jan kunnen da Fir'auna kai, ya ce aidu alaihimul qatala. Ya ɗau caji ko aidu alaihimul qatala, kawai a ci gaba da kashe su. Kaga kenan abin da suka nema ya faru. To lokacin da suka ji su Banu Isra'ila sun kaji an wa Musa wannan alƙawarin kisa, kuma an ba da umarni cewa a mai da kisa ƙasa, sai kawai Banu Isra'ila sun ka kai ƙara wurin Annabi Musa alaihi salam, suna kai kokinsu, abin da ka faruwa ya isa haka Musa, gashi kuma an ce a mai da kisa ƙasa. Musa ya ce ne
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Lokacin da suka kawo kokensu, Annabi Musa dama jagora koyo shi an ka ce ana cutar da mutanensa ba faɗa haka tayarwa ba, farko zai lallashi mutanensa. Qala Musa liqaumi, sai Musa ya ce mutanensa Banu Isra'ila, yana mai lallashin su yana ba su hankuri lokacin da suka kawo masa wannan ƙara, ya ce ista'inu billah, ya ku mutane na, ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimakon Allah akan Fir'auna da mutanensa game da duk abin da kuke ji na tsananin azaba da cutar da suka yi muku, ku nemi Allah ya taimake ku. Wasbiru, sannan ku je ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ala hukumillahi, game da hukuncin Allah, domin me? Wasabru silahul mu'min, haƙuri makami ne na masu imani. Duk wanda an mai haƙuri ba a iya faɗa da shi. In ka ce ba ka haƙuri, sai zan abin da ma daidai ka cimma sai ka kasa cin masa. Allah ka samu cikin masu haƙuri. Wa alamu, ya ce kuma ku sani, innal arda, lalle ita ƙasa, kulluha, gaba ɗayanta, lillahi, ta Allah ce. Ƙasa ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, Allah yana gadar da ƙasa ga bayunsa ko daga cikin bayunsa waɗanda ya ga dama. An fahimta? Yu'ti man arada, Allah yana ba da jagoranci ga waɗanda ya so min ibadihi, a cikin bayinsa. Wal aqibatu, kyakkyawan makoma, lil muttaqina, tana ga masu jin tsoron Allah. Allah ka samu cikin masu tsoronka. Al khaifina min azabihi, waɗanda suke jin tsoron azabar Allah. At-tami'ina fi rahmatihi, waɗanda suke sa rai, suke tsammanin Allah zai musu rahama. Ya Allah, koyo shi muna tsammanin kai muna rahama, Allah kai muna rahama. Allah ya ce
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
To kun san in tura ta kai bango, wani bi ba hankuri ba ya isa, sai an gama da lallashi. Don wannan magana da Musa faɗa musu ai ta isa a ce ta lallashi mutum ko? Ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri. Ai wannan ya isa haka ko? Yace kuma ku sani ƙasa ta Allah ce. Fir'auna an yi zama babu shi. Wata rana kenan za a koma babu shi, ba gashi yanzu babu Fir'auna ba. Eh? Wancan Fir'auna wancan zamani babu shi. Amma dai ya koyanzu akwai Fir'auna ko? Allah ka gafarta muna. Lokacin da Annabi Musa ya ja hankalin su, qalu suka ce udhina min qabli an ta'tiyana. Haba Musa, an cutar da mu tun kafin ka zo mana da wannan manzanci Musa. Ay qabla irsalika wa qabla wuladatika. Musa, an cutar da mu tun kafin a aiko ka, kai tun kafin a heheka Musa aka ta cuta muna. Qatalu auladana, Musa sun kashe muna yaya. Wa azabuna, sun yi muna azaba, bisti'malina fil a'mali shaqqa, sun samu ayyuka na wahala, bi gairi ju'ulin, kuma ba biyan mu suka yi ba Musa. Tun sadda aka yi muna azabar ga aiki ɗaya annan muna musu, kamar bil liban, kamar bugun bulo, wa naqal turab, da ɗaukar ƙasa, gina ƙasa da makamantansu. Musa, tun inda an ka hito haka aka samu muna ta wahala Musa. Wa min ba'di ma ji'tana Musa, bayan ma ka zo matsayin manzo, muna murna Allah ya zaɓi manzo daga cikin mu, ka zo da wannan manzanci. Fa'alu bina ma ra'aita ya Musa, suna nan suna aikata mana cuta da azaba kamar yadda kake gani gashi nan gaban ka ya Musa. Min adh-dhulli wal hawa, suna kaskantar da mu, su ne muna wulakanci. Thumma ta'udul ma'asata al-yawma ba'da maji'aka ya Musa. Sannan bayan duka wa'yan da mun ka shawo da kuma yanzu da ake, sannan a ce a mai da kisa ƙasa, Musa, cuta ta koma ƙasa, abin yayi yawa Musa. Kama tasma'u, kana hajin abin da suka waɗi cewa a'idu alaihimul qatala. Musa, an ce a dawo a ci gaba da kashi, ma'ana a mai da kashi ƙasa. Malai an ka ba mutum kashi, an ka ɗirka, an ka buga. Lokacin da an ka zo ana magana, ana dangwara tai, ana dangwara tai, sai ce jama'a bai hoyewa kuna biya ta kuna dangwara. Sai an ka ce a mai da bulala ƙasa. Jama'a, dangwara da bulala wai bala'i. To ana yi musu azaba, ana sa su ayyuka, har ma ana ba su renon 'ya'ya. Sun ɗauka wulaƙanci na da ƙasƙanci aka yi musu. Amma gabansu sun ji an ce a'idu alaihimul qatala, a mai da kisa ƙasa kenan, wancan bala'in na baya a dawo da shi. Musa, ina magana haƙuri, a dai bi wata hanya Musa. Wannan shine kokin da suka kawo wa mun ji abin da ke jan kunnen ka da shi. Ya nuna abin da su suke nuhi su mutanen Annabi Musa, annal mihnata lam tufariquhum fil azab, jarrabawa ba ta rabu da su ba, suna cikin azaba. Fahim fil azabi wal bala, tun inda an kafi suna cikin azaba da jarrabawa, qabla bi'ithati Musa, tun gabanin aiko Annabi Musa alaihi salam, wa ba'da bi'ithatihi, bayan ma aiko shi dorawa an kai. Lokacin da suka waɗi wannan magana, fa ajabahum Musa, sai Musa ya karɓa musu cewa wasbiru wa sabbarahum. Musa ya ba su hankuri ala addini, cewa ku riƙe da addini jabau, kakku sake. Wa qala, sai Musa ya ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum, ina tsammanin fa haka ku ta kusa cin ruwa, la'alla Allah yansurukum, tana yiwa Allah zai taimake ku, wa yuhlika aduwakum fir'aun, kuma zai halakar da maƙiyinku, maƙiyin Allah fir'auna, wa qaumahu, da mutanensa. Tana iya yiwa Allah shi haka, wa yastakhlifakum fil ardi, kuma Allah ya sanya ku kune shugabanni masu jagoranci a bayan ƙasa. Wa yanzura kaifa ta'malun, sai Allah ya kalle ku kuma shi gani mi za ku aikatawa. A wancan lokacin su aka wahalsuwa. Musa ce ba mamaki Allah ya amshi mulki ga hannun Fir'auna ya damƙa shi gare ku. Kamar yanzu ana cikin wata tenuwa wanda a shugaban ƙasa da gwamnoni duk 'yan fati gudana, sai ya zan ba ji daɗi ba. Abubuwa sun yi wahala, tsadar rayuwa babu kyau, babu tsaro, babu kaza, babu kaza. Sai ya zan wasu sai su kai kuka ga wanda suke ganin inda suna fatin su ya ce da ba haka za a yi ba. Udhina min qabla an ta'tiyana. Allah ka ƙaru mana asiri. To sai ya ce muku ku yi haƙuri. Sai ce wallahi cutar ga ta yawa yalla bai.
Sai ce tana haihuwa ta nawa mai zuwa Allah ya amshe mulki ya damƙa ga hannunku, shi kuma sai ya ga me za ku yi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Tana yiwa ana cikin jagoranci na wahala sai ka ji kawai Allah an shi mulki ga duk wani azzalumi, an danka ga masu kwatanta wayanda suke tausayin al'umma. Ba ai haka nan mai sauƙi na ga Allah. Don haka ku banu Isra'ila, Musa na ba ku haƙuri, kuma ga abin da yake muku fata, tana yiwa Allah ya taimake ku ya anshe mulki ga Fir'auna, ya kashe Fir'auna, ya kashe mutanensa babbakon mabiya, sannan idan ka mulki ga hannunku sai ya sa ku ne jagorori waɗanda sai wa da kun ce a bayan ƙasa. Fa yanzura kaifa ta'malun, sai ya ga me za ku aikata in aka ba ku mulki. Atashkurun am takfurun, shin za ku gode ma Allah ko kuma butulci za ku yi? Allah ka samu dace. Mala ya ce wal gardu huna, abin nufi a nan, tahriduhum ala ta'atillah. Musa yana caza su ne, su ma yana ƙarfafa su akan yi ma Allah da'a. Wa qad haqqaqa Allahu raja'a Musa, wannan manufa, wannan tsammanin na Musa Allah ya tabbatar da shi. Fa agraqa fir'auna, sai Allah ya kashe fir'auna ya mutu cikin ruwa. Wa mallaka bani Isra'ila arda Misra, sai Allah ya damƙa mulki da jagorancin ƙasar Misra gaba ɗaya ga hannun banu Isra'ila. Wannan shine ƙarshen kaset na 29, sai kuma kaset na 30 daidai insha Allah. Muna fatar Allah shi muna gudunmuwa ta alkhairi. Shi ku wannan kaset na 39 takinsa anwa'u azabid dunya bi ali fir'aun, wasu nau'o'in azaba tun da nan duniya waɗanda Allah ya ɗanɗana ma mutanen fir'auna kafin a ta lahira. To wannan darasin zai fara daga aya ta 130 zuwa aya ta 133. Akramakallahu.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa cewa lalle ya aiko Musa alaihi salam da wasu ayoyi guda tara waɗanda kowace aya ta uquba ce ga mutanen Fir'auna ko ga Fir'auna da mutanensa. Sannan Annabi Musa alaihi salam ya zo da waɗannan ayoyin. A cikin wannan ayar da za mu ambata da wayanda ka bi mata, Allah ya ambaci ayoyi bakwai. Kowace aya ta uquba ce wadda Allah ya yi ta ga mutanen Fir'auna da shi Fir'auna gaba ɗaya. Qala ta'ala, madaukin sarki ya ce wala qad akhadna ala fir'auna bis-sinin. Haƙiƙa mun jarabci mutanen Fir'auna, mun jarrabe su da shekaru na yunwa. An jarabce su da fari, an jarabce su da yunwa. An fahimta? Fir'auna da mutanensa. Wa dhiqil aish, kuma an jarabce su da kuncin rayuwa. Wa naqsin min ath-thamarat, sannan kuma an jarabce su da tauyewa ƴaƴan itatuwa. Min kathratil afat. Allah ya jarabce su da jarrabawoyi na musibu daban-daban. Wannan ƙwari su taho, wannan abu ya zo wanda kan nakasa kayan gona. Qala al-mufassiruna, malaman tafsir suka ce kanatin nakhla la tahmilu illa thamaratan wahida. Ka kalli girman dabino da ka dandazo, in an ka ɗebi kurhu guda ba wanda sai 'ya'yan da aka gare shi. Duk gonan dabino sai a zagaye gonan dabino, adadin itatuwa, adadin ƙwayoyin dabino da za a samu. Kowane dabino guda sai ga shekara ɗa guda zai, kuma cikina ƙwari za su ci nasu, cikina waɗanda ka bushewa su haɗo, cikina waɗanda iska ka kaɓewa, haka ɗe sai zan an shekara gaba ɗaya ‘ya'yan itatuwa babu. Allah ya yi musu haka ne la'allahum yadhakkarun, domin su wa'aztu, su dawo daga rakiyar banna da kafirci da sabon Allah, wa ya'zifu ko wa yafza'u ila rabbihim bitauba, su koma zuwa ga ubangijinsu ta hanyar tuba ga Allah, su gano abin da suka yi ba daidai ba ne, sai Allah ya gafarta musu. Amma madadin su tuba su koma ga Allah, sai suka yi tawaye. Allah madaukin sarki ya ce
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Subhanallah.
ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Anan Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana cewa annahum lam ya'tabiru bi hadha al-akhad. Wannan jarabawa ta fari da kuncin rayuwa da lalacewar kayan gona duk ba su la'akari da shi ba, su ɗauke shi matsayin wa'azi ba. Wal imtihan, duk jarabawa da sun ka samu ta takurar rayuwa ba su ɗauke ta matsayin jarabawa ba. Wa innama izdadu tamarrudan wa kufra, kawai ƙara kafircewa ɗaya sun kai da fandarewa. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza ja'atuhum sayyi'a, fa idza ja'atuhum hasanatun, a idan abu mai kyau ya zo musu, an samu walwala, abin da suke farin ciki na tsace, an samu kayan gona sun yi kyau, an samu sauƙin rayuwa, kaya na abinci sun sauka, farashi ya sauka, kawai nasu fadlallahi alaihim, sai su manta ko su yi biris da cewa falala Allah ce dan yambada musu. To me suka cewa? Qalu, sai ce aha, ka gani gwamnati mun kai haƙuri, lana hade, ai wannan dan matsayin mu na Allah Ubangiji ya da mana da wannan abin. Subhanallah. Ƙwarewa, ka san wani na ganin ƙwarewa ta ga siyasa shi kasa duk sanda an ka buga shi kaci. Wani na ganin mabiya ne ga siyasa su kasa duk sanda an ka buga shi kaci. Wani yana ganin alaka ce da bokaye shi yasa duk sanda an ka buga shi kaci. Wani kuma ganin haka yadda yake kusantan malamai shi nasa duk sanda an ka buga dole hici. Wani kuma yana ganin kuɗin da ya tara su kasa don dole ko ba a Allah ya zan shi kaci. Wani kuma tun da shi adda mai gida kuma su adda sama dole ma a ci. Duk wanda ya danganta alaƙar samun mulkinsa da waɗannan abubuwan da na ambata gaba ɗai, to suna ne hasararre kuma ya gama taɓewa duniya sauran ta lahira. Saboda ba mai ba da mulki sai wa? Sai Allah. Haihuwa ba mai bayarwa sai Allah. In kaga ka da kuɗi kana wa da kaga dama, wato fadlun ne min Allah alladhi yutihi man yasha, falla ce ta Allah da ke bayarwa ga wanda ya ga dama. Wani ko ƙarfi ya hika, wani ya hika dubara, za ka ga wani game da wayo ko bardo bai kai shi ba, amma bai da ko sisi. Duk sanda an ka zauna ana magana kar ka kallon ku, ko bai da ko yan biyar. Za ka ga wani dunhama, dumumu, dolo, bai gane, bai da wayo ko ina, amma kuɗi Allah malam sai ai ciniki sai ci to ka ɗinka ko faɗa min lamba ka ni ho ban agent abin 00 ka zanna faɗa min. Sai ga ana faɗa mai uku sai sa tara sai sa zero da guda guda sai ka ji direm wallahi saka maka kaya. Eh to ba kuɗi ba, ba wayo na ka sa a samu kuɗi ba ko? Allah ka gafarta mana. Saboda haka su da Allah ya jarabce su da hasara, idan abu mai kyau ya same su, an samu damana ta yi kyau, kayan gona sun yi kyau, ko an yi kasuwanci an ci riba, ko an samu lafiya, ko an samu wadata ko haihuwa, sai su ce lana hadai, wannan namu ne. Ai halatu maza ya ce ma ja'ana hadha alkhair illa min ajalina. Ba don kai wannan alheri ya same mu saboda don mu ne, lima lana min alfadl wal imtiyaz, saboda falalar da muke da ita mu ɗiyan manyan mutane na alan nasi, Allah fifita mu akan mutane. Wa in tusibuhum sayyi'a, amma in musiba ta same su, dama kun san Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un, haka ne ko? To wancan kaga alherin ya same su ce nasu ne ko? Don matsayin su, ko don ilimin su, ko don kwarewar su, ko don da sauransu. Amma wa in tusibuhum sayyi'atun, in wata musiba ko wani bakin ciki ya same su, ko wata damuwa, ko wani mugun abu ka jadabin, kamar fari, ma'ana yunwa, wa qahatin, ko kuma faƙewar ruwa, rashin ruwan sama, aw musibatin fil abdan, ko wata musiba ta same su ga gangunan jikunkunan su, aw al arzaq, ko aka samu hasara, gobara, annoba, ko wata ambaliyar ruwa, ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su canfa wannan abin zuwa ga Musa da wayanda an mabiyansa cikin masu imani. Subhanallah. Ka san kaga canfi, yanzu ka gano inda canfi ya samu asali ko? Mutanen Fir'auna. In wani mugun abu ya samu mutum ya danganta shi ga wani, to shi aka ce ma canfi. Kamar misali mutum ya yi aure sai a samu mota ce ta faɗi, sai a ce ayya har ƙafa gare ta. Shi ke na wannan mata ta gaba ne tun daga uwayenka har ƴan uwanka har sauran matanka ba ta koma samun sakat, cewa ba mai ƙashin arziki ta, ƙashin tsiya gare ta. Ba ana samun haka nan ba. Akwai wanda ya aure mata, satin da ya auro ta satin nan yayi gobara, satin nan kuma an kasa sake ta.
An ka ce tsiya gare ta, ƙashin tsiya gare ta. Allah ka kiyaye mu. E ko kun tahiya da wani a ce sanadiyya ta yi masu canfa, in sun ka hito sun ka fara gamuwa da wani mai nakasassa halitta, zai ce yau babu sa'a. Shu'umi shu'umci kenan. Duk wanda adda canfi to ya ji asalinsa daga mutanen Fir'auna ne. Allah ya kare mu. Ya tayyaru bi Musa wa ma'ahu wa qalu, abinda suke cewa, ma asabana hadha, ba abinda yasa wannan musiba ta same su illa bi sababihim, sai da sababin mutanen Annabi Musa. Walau lam yakunu ma'ana, inda Musa da mutanensa ba su cikin mu, lama asabanna, da wanga abu bai same mu ba. Qala Allah ta'ala raddan alaihim. In an taba annabin Allah ba shi karama ba, Allah ka mai da martani. Kuma ka kula, ko yanzu kake faɗa da mutumin kirki, mafi yawa zaka iske kai ka halako, babu ruwa ne da kai. Kana kulla Allah na walwale yana tunka maka taka, kana kulla Allah yana walwale mai yana tunka maka taka. Na ka iya kanka da faɗa da wanda Allah yake so. In ka fahimci mutum musulmi na, baka sani wakila yana da wata walita tsakani da Allah, kakka yadda ya zama abokin faɗanka. Allah yana cewa man adali waliyan ish faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yake gaba da ƙiyayya ko yake ƙin masoyina, to ina mai shela ya shirya mu yi faɗa da ni da shi. Wa ka yi faɗa da Allah? Allah kare mu daga hasara. Wanda wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Allah ka taimake mu. Allah ya maida musu martani ya ce ala, kai ku saurara ku ji, inna ma ta'iruhum inda Allah. Yace ku saurara ku ji, inna ma yusibuhum, wannan abin da ka samu su na alheri aw sharri, ko abin da ka samu su na sharri, innama huwa bi qudratillah, bi taqdirillah. Kaddarawa Allah ce. Allah ya ga dama alkhairi ya same ka in ka ga alkhairi, Allah ya ga dama sharri ya same ka in ka ga sharri. An fahimta? Walaysa bi shu'umi Musa, wannan ba shu'umcin Musa bane, walakinna aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su sani ba. Ay yajhaluna anna ma lahiqahum min alqaht wash-shada'id min indillah. Sun jahilci wannan cewa duk abin da suka ga ya same su na tsanani ko na kunci daga Allah ne, bi sababi ma'asihim, saboda sabon Allah da suke, la min inda Musa, ba wai daga wurin Musa abin yake fitowa ba. Don haka duk wanda ka sabon Allah ya ga Allah ya jarabce shi, Allah ya jiha mai jarabawa ne saboda shi mutumin ya daina sabon Allah. Allah yana son ka kenan. In ka ga Allah ya ƙyale ka kana sabo, yana maka abin da kaka so, to ta lalace. Ranar da ya kama ka wannan ba za ka sha da daɗi ba. Inna Allah la yumli lil-zalim, Allah yana ma azzalimi talala, hatta idza akhadahu, sai ranar da Allah ya kama mutum ran nan kam lam yuflitu, ba zai kuce ma Allah ba. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin al-muttaqin. Allah ya ce
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Tabar makon an ce da hauka aka nade da ko yanzu duk burusu da suke su danganta ma Musa cuta, duk abin da ya same su na matsala su ce daga Musa na, sai sun kaga su asudukiya bai yi tasiri ba. To yanzu sun ka dawo kuma wa qalu, sai shi Fir'auna da mutanensa suna ce ma Musa, mahma ta'tina bihi, kai Musa, wallahi ka sani duk abin da zaka zo muna da shi, ya Musa, ya kai Musa, min ayatin, na wata mu'jiza, wai ka je Hassan da ta zama maciji, ka sa hannu ya kaito da shi ya haske, kana zo mana da wasu abubuwa, kana jarab zo mana da tashin hankali da suna alamar cewa kai manzon Allah ne, to wallahi Musa komi ka zo mana da shi, litasharana biha, wai don ka sihirce mu da shi, ka karkatar da mu daga bauta ma Fir'auna, fama nahnu laka bimu'minin, wallahi Musa ba za mu yi imani da kai ba. Ai fama nahnu laka bimusaddiqin, ba mu gazgata ka, ƙarya kai Musa. Ya subhanallah, kaga dai an dai tabbata dai mu'jiza ce, an tabbata abinda Musa ya zo da shi gaskiya ne, amma dai wallahi ko ya ƙaro wani wanda ya wannan ba za a yi imani da shi ba. Kaga daga kin gaskiya sai bata kenan. Allah ya ce
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات. والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Can bayan nawa aya na muka ambato? Arsalna alaihim tufana wal jarada, a can dai aya ta farko.
Nan dai ayoyi nawa muka biyu sama. Dami dami. Walaqad akhadna ala fir'auna bi sinin wa naqsin min ath-thamarati guda biyu ko? To dama kun san can sama mala ya ce cikin ayoyi tara da Allah ya rantse da zatinsa cewa ya ba Annabi Musa, waɗanda suke ayoyi na uquba, waɗanda kowace azaba ta Allah zai yi ma Fir'auna da shi da jama'arsa, sai sun galabaita, sai su zo su yi fadanci ga Musa. Shi Fir'auna hika jagoranta a taho wurin Musa, shi ɗaya ka iya maganin wannan lalura. Musa, kawa Allah ka diba zumunci da zama tare, ka tuna karimcin da an kai maka Musa, ka saka mana da alheri, ka roƙi ubangijinka shi yayi mana wannan. In dai har ya yayi ga matsala Musa an gama. Mina na haka so mai imani na ɗaya kuma mu saki banu Isra'ila. Musa, roƙi ubangijinka in ya yayi za mu yi. Sai Musa yana murna sai ya ce to Allah ga abin da Fir'auna ya ce, Allah ka yaye musu wannan musiba. Ko da sahiya ka ya an koma tatas lahiya lau, an dawo cikin natsuwa. Sai ƙaryar banza, wallahi Musa ko ka zo da wata aya da ta gaba za mu imani da kai ba. Allah ka gafarta mana. Ba ku ji ayar ba ce wagga mai makwataka da mu. Wa qalu mahama ta'tina bihi min ayatin litasharana biha wa ma nahnu laka bimu'minin. Ai an yi ta dai kenan. Eh, an yi na dai sun yi shekarun yunwa, shekarun wahala, shekarun fari, kuma an ga samu tawaye ƴaƴa itatuwa har ta kai ga shekara a yi noma kowane gindin dabino ƙwara guda za a samu. Kowane gindin dabino ƙwara guda za a samu. Haba Musa, Musa kai ma son kake kai kisa. Musa ka roƙa mana a ubangijinka, in Allah naka yayi mana damuwa, in an samu kayan gona sun kai Musa za mu yi imani. Da an ka roƙa sun ka ce kai wallahi lana hazi, ai wanga don ƙwarewar mu na mun iya noma shine sa an wuce wancan. Yanzu kuma me sai Allah ya ambata mana wa'anga ayoyi guda biyar jere, wa'anda kowace ba wai duka haka suka zo ratatatata, in wagga ta zo an ka ɗanɗana musibar ta, sai su zo su yi fadanci ga Musa su roƙe shi, Allah ka roƙi Ubangijinka shi yayi mana. In an yayi sai su koma ga tsiyarsu, sai Allah ya kawo ta gaba. In sun yi roƙa a yayi su koma ga halinsu a dawo musu da tabbata, har sai da an kai musu ayoyi guda biyar. In ka haɗa da wancan guda bakwai kenan, su Allah ya ambata a cikin wannan sura. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa arsalna alaihim at-tufan, muka aika musu wasu irin ruwa, mamakon ruwa waɗanda ruwa ne masu yawa, al-mughriqa al-mutlifa, ruwa ne waɗanda ka zubowa kamar da bakin ƙwarya, kuma ƙasa ci kowa sama zubin ruwa. Aka ci gaba da narka musu ruwan, ruwan da suke mugurika, suna iya noce dabbobi, mutane, gidaje. Almutlifa waɗanda suke suna iya salwantar da rayuwa. Mutlifa lissuru'i was-thimari wal anfas, suna iya zama sanadiyar nutsewa kayan gona, su malkaɗe gona, ‘ya'yan itatuwa su lalace. Wa kadu yahlikun, sai da sun kazan su ma sauran iri su halaka gaba ɗaya. Sai suka roƙi Musa alaihi salam a jaye wannan musiba, kuma Allah sai ya karɓi addu'a Musa, Allah ya jaye ruwa. Sai sun ka koma ga halinsu, Allah ya ce wal jarada, sai muka aiko musu fara. Wa arsalna al jarada, Allah ya ce muka aiko musu fara ko ina, fa akala zuru'uhum, fara ta biyo duk kayan gonansu, sai fara ta canye. In fara ta sauka ga gona, da itatuwan da a cikin gona da shukar da a cikin gona, ba abin da za ta ragawa, rima sai ta canye ta yi gaba. Wa samaratihim, thimarihim, duka kayan gonansu fara ta canye. Wa abwabihim, fara sai ta taho kana kuri saboda fara tana damun mutane. In wagga taron da mun kai duka kowa ga jiki ne fara. Kwahi ta waje fara, sai ka shige ɗaki ka ruhe, sai fara ta zo madadin ta ci abin nan itatuwan da an kai na gambu, to sai ta kama canye kusoshin da an kai gambun da su. Duk inda wata kusa take wata ita an haɗa katako da katako, sai fara ta canye, sai karan katako su bai ƙwayar ga ka ga hili. Wa thiyabihim, kuma duk wanda ya hito fara sai ta kama canye riga tai.
Ko da kaka ahama duk fara ta canye maka sutura. Sun ka ji babu kwanciyar hankali, babu zama lafiya, suka roƙi Musa alaihi salam. Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya yi matsalar fara. Sai sun ka koma ga halinsu. Wal qummal, Allah ya ce wa arsalna alaihim al qummala, sai muka aiko musu da kyaya. Mala ya ce al qummalu jam'u wahid, jam'un, ita kalmar qummal jam'i ne na kyaya, ai wahidatuha qummalatun ko qumlatun, abin da abin nan mufradi singular na ita kalma qummal ne qumlatu, ko kace qummala ko kace qumlatu. An fahimta? Wa hiya dawabun duwaibun, wata ƴan ƙwayoyi, wasu ƴan ƙwari na sudun baƙaƙe, sigaron ƴan ƙanana ƙanana. Wasu malamai suna fassara shi da ƙuma, wasu na fassara su da ƙyaya, wasu suka ce a wasu ƙwari na waɗanda suke kamar ƙudan tsando, waɗanda suke cizo suka yi babu sassauci. Allah ya ce arsalna alaihim, arsalnaha alaihim, mun aika musu wannan ƙwarin na ƙyaya. Wa kanat tadkhulu baina thawbi ahadihim wa jildihi, sai ta kurda tsakanin rigan mutum da fatarsa, sai ta tsaya nan tsakiya, ba ta zama cikin tuwahi, domin za ta morewa, sai ta kurda tsakanin jiki da sutura, nan ta kakahewa, sai zamanta nan tana shan mutum, ta masu tana tsutsayarsa. Hankalinsu ya tashi, minista na soshi-soshi, ciya mana kuci-kuce, yan majalisa na gwaigwaigwai, kowa ya rasa zama, ya rasa tsayi, har da Fir'aun hazan kaɗa ya kai babu zaman lafiya. Sai suka roƙi Musa a ɗan rage, a roƙi Ubangijinka. Kuma kowane in za a roƙa sai an ce in har ya ɗauki wannan musiba za a imani da shi, za a saki Banu Isra'ila. Ka taɓa ganin 'yan ta'adda irin waɗanga mutane? Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauke musu matsalar ƙyaya da sun ka koma ga halinsu. Allah ce wadda Allah sai aiko musu kwaɗi, kwaɗi kamar an yi ruwan kwaɗi. Mala ya ce ad-dafadi jam'u difda'in, dafadi kwaɗi, difda'un kwaɗo. To sai Allah ya musu ruwan kwaɗi, ai arsalna ad-dafadi, mun aiko musu kwaɗi, hatta mala'at buyutahum wa madaji'ihim wa qudurahum wa aniyatihim wa ta'amihim. Allah ya ce mun aiko musu kwaɗi. Mala ya ce sun cika gidaje, ko ina gidan kowa kwaɗi, gidan Fir'auna, gidan ministoci, gidan gwamnoni, gidan ciyamomi, gidan 'yan majalisu, balle gidan ya ayyuhan nasu. A to inda adda security kwaɗi sun cika, balle kai da gidanka sake daga kai sai bakin rami. Ko ina suka cika, gidaje cike, ɗakuna ciccike, tukane na abinci ko ina an ka an tukunya, kwaɗo ɗaya zai tsalle ya faɗa. Kwannan cin abinci, tuluna duk kwaɗe. Abinci da an aje kwaɗo ya tsulhe faɗa. Hatta idza takallama ahaduhum wasaba ad-difda'u ila famihi. Har sai da takkai in mutum ya te magana da ka ce an yi kaza sai kwaɗo ya katsal ya faɗa cikin bakinka. Kaga musiba ta kai inda takkai. Suka roƙi Musa alaihi salam a ɗauki wannan musiba, ya Musa, mun yi za mu yi imani. Allah ya ɗauki wannan musiba ta kwaɗi, sai suka koma ga halinsu. Allah ya ce wa dama, sai muka aiko musu jini kuma. Jini kawai, ko ina jini. Ai arsalna daman aidan, muka sake aiko musu da jini. Fasara anharuhum wa abaruhum dama. Duk inda wata teku take da wani abin nan, wani marmaro da wasu korama da rijiyoyi, ko ina ka te ɗiban ruwa jini za ka gani. Allah shi kare. Walam yajidu ma'an salihan, su buga ko ina ciki da waje babu inda za su samu ruwan ƙwarai li shurbi don sha. Allah ya ce ayatun mufassalatin, wa inna ayoyina wa inna suke manisanta da juna ba jere an kayo su ba. Alamatun zahira, alamomi na wa'anda suke ga su qarara. Malam ya ce fa hadhihi ayatun min ayatillah, wa'inga suna daga cikin ayoyin Allah da Allah ya aiko Annabi Musa da su, ya karfafe shi da su. La yaqdiru alaiha ghayruhu, wa'inda in ba Allah babu wanda ka iya aiko su ga wani halitta. Mufarriqatin, kuma Allah ya ce da rabe suke daban-daban, ba'daha an ba'd, kowace tana nesa da juna. Fiha ibarun, a cikin wayannan ayoyin da Allah yake aiko wa Banu Isra'ila akwai abin lura wa izatun da kuma wa'azi. Amma ma'a zalika, duk da wannan abin da Allah yake aiko musu dan su wa'aztu, tarafa'a qaumu fir'aun, Mutanen Fir'auna sun kai kememe, sun ka ɗauke kai. Wastakbaru anil imani billah, suka yi girman kai, suka kiyarda su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu qauman mujrimin, su kasance mutane na dama ko can sun kasance mutane ne yan ta'adda. La ya'maluna ma ya'maluna bima yanha Allahu anhu, suna aikata duk abin da Allah ya yi hani min al-ma'asi, na ayyukan sabo, wal fisqi, da kuma sabon abin nan fasikanci, utuwan wa tamarruda, saboda girman kai da taurin kai. Wa qala Mujahid, Malam Mujahidu ya ce fi qawlihi ta'ala, inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada, har zuwa aya. Qala ya ce kanat ta'kulu masamira abwabihim, tsu abin nan fara in ta taho, madadin ta ci kayan daki ko ta ci gambu, sai ta kama canye kusoshin da an ka buga wannan gambun. Wata da khashaba, sai ta ƙyale katako. Ga tunani da katako da kyasa, wani ya kamata a ce fara tana iya ci? Katako. To wannan farar ba katako ta kaci ba, kusoshi ta kacanyewa. Warawal Hafiz Abul Faraj al-Jarir, haka ne ko al-Hariri, Malam Abul Faraj al-Hariri, Allah ya masa rahama, ya ce su'ila Shuraih al-Qadi, an yi ma wani babban malami tambaya wanda ake ce ma Shuraih al-Qadi, wani alkali na mai hikima, an yi mai tambaya an al-jarad, dangane da fara. Akramaka Allah, ma za ta qulu fil jarad? Me za ka ce game da fara? Ya ka ji da siffanta ta, kila baka taba kiyaye da fara haka take ba. Yace ita fara kai, qabbaha Allahu al-jarada. Tun bai faɗi wace kai Allah da ya ɗebe mu fara albarka. Ila fara ba taɓa yi maka ɓanna ba ko? Yace qabbaha Allahu al-jarada, ya ce fiha khilqatu sab'ati jababira. Yace ka kalli fara da kyau ka gani, tana da sifa ita gaba ɗaya ta haɗa siffar kangararrun mutane, kangararrun halittun Allah har guda bakwai. Abubuwa waɗanda suke kowane yana da ban tsoron nashi ɓangare, ta haɗa guda bakwai ita dai farar ga da karina. Kuma kila baka taɓa la'akari da haka ba. Sai ka samu babe, ko ka samu kafarda, ko ka samu askalaya, ko ka samu abin nan me take suna rafa'atu, ko ka samu dibo, ko ka samu kyaure, ko ka samu kafarda, ka te ka same ta, ka kura mata ido, ka ga fara. Sai ka diba cikin sifofin gada Shuraihil Qadi ya faɗi, wace abu gani ga fara ba. Yace ra'asuha, kan fara, ra'asu farsa, in ka gane da kyau kamar kan doki, tsarin kan doki Allah ya fara. Ka sallama wannan ko? Yace wa unquha unqu thawrin, wuyanta, wuyan fara, tsarin wuyan bajinin sa Allah ya mafara. Ka kula da kyau ko? Yace wa sadruha sadru asadin, kirjinta in ka kalli ta fara ta yi tsaye gaba haka, za ka ga ta yi kirjinta irin ƙirjin zaki Allah ya mata. Ka kula da haka in fara ta tsaya? Yace wa junahaha junaha nasrin, sannan in ka duba fuka-fukin fara irin fuka-fukin maiki Allah ya mata. Ka kula da haka nan? Yace wa rijlaha rijla jamalin, kafafuwanta irin na raƙumi an kai mata, lankwasawa ta kai. Ka kula da kyau, haka Allah ya fara. Yace kuma wa zanabuha zanabu hayya, bindin fara irin bindin maciji. Ka kula da bindin gajere ka gani kusa da kyasar ta, kusa da nan ta kashin ta take. Sannan ya ce wa batsanuha batsanu aqrabin, cikin ta ƙasa irin tsarin kunama an kai mata. Ka taɓa kiyaye da haka? Allah ka gafarta mana. Kuma wannan shine ƙarshen darasi na 30 daidai. Na ga Malam Ishaqa na ɗaga mana hannu, insha Allah za mu tsaya nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu na rayi. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda mun kai kuskure Allah ka yafe muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙofofin alkhairi, Allah ramako, barakallahu fika. Cikin ƙofofin alkhairi da muka ambato wancan sati, ƙofa nawa muka ambata? Bakwai ko tara? Ƙofa tara ko?
Tunda kun kai kokonto, ya kamata sai ku ambato muna musan ko guda nawa mun ka ambata. Kofa ta farko mi? Kofa ta farko, ana so kai ƙoƙari ka shiga cikin sahun wayanda suke ciyar da masu azumi. Kofa ta biyu, ka yi ƙoƙarin zama cikin mutanen kirki inda ake karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don samun alkhairin da a cikin zama cikin mutanen kirki. Ƙofa ta uku, ka yawaita istighfari tare da yin addu'a ga bayin Allah magabata da waɗanda ta da kai wanda sun ka riga kan imani. Haka ne? Ƙofa ta huɗu, kiyaye sallolin farilla, musamman yin su kullun cikin lokaci kuma cikin masallatai da ake kiran sallah a yi jam'i a cikinsu. Sannan ƙofa ta biyar shine ƙoƙarin samun sahu na farko. Koyo shi ka zo jam'i, ka samu jam'i cikin masallaci wanda ake kiran sallah a jam'i, sannan kuma ka yi ƙoƙarin yin sallah a cikin sahu na gaba. Ƙofa ta shida shine yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah shi rinka yi maka salati kai ma karan kanka. Ƙofa ta bakwai, yawaita yin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Duk sadda an ka kira sallah kashin ayi iqama, kai ƙoƙari ka roki Allah bukatunka, abin da ka damun ka, ka roki Allah shi yayi maka, abin da ya sha maka kai, ka roki Allah shi maka mafita. Kofa ta takwas, yawaita karatun Alqur'ani mai girma, wanda har muka ba da wani misali wanda kullum ka tambi kanka daren jiya da yinin jiya, in an ka kwatanta da daren ka na yau da yinin ka na yau, wani ka yawaita karanta Alqur'ani mai girma? Da jiya da yau, wani yini ka karanta Alqur'ani? Kila jiya ka karanta hizo biyu, yau har yanzu ba karanta hizo guda ba. Kuma gashi in an tashi kila kana da wani appointment da wani zaka je wani wuri, ko da kaka ahama jiya ka hiyo ƙoƙari. Shi ko wurin Allah, in an ga kai aiki jiya, yau kai wanda yawa, alama tana nuna imanin ka yana sama. Dan al-iman yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Barista, da jiya da wani ka karanta Alqur'ani? Yau ka ko? Kenan ya nuna imani ya ƙara kenan ko? Kai Allah ran maka ja, barista, imani ya ƙara. Kai da jiya da wani.
Masha Allah.
Allah ka gafarta muna. Kuma bayan haka, kun sani duk wanda ya karanta Qur'ani, dukkan harufansa da ya karanta, sai Allah ya sa mala'iku sun lisahi. Ko harafi nawa ka karanta zaman da kai, Allah zai baka lada goma goma ta adadin wayannan harufa. Banda ladar karatun Qur'ani, banda inda ka laƙe ka dawo ka maimaita, duk wanda ka karanta Alqur'ani ya laƙe ya dawo maimaita, sai an biya shi wannan wahalar da yayi. Shi a ba ƙyale kai wahala, mutum ya biyo su ya wuce, kai ka biyo ka sha wahala, kuma a ce duk ɗai a ina. Allah sai ya biya ka wangari bas da kai don ka gyara karatun Alqur'ani, sannan kuma a biya ka ladar karatun ka, lada biyu, lahu ajrani. Allah ka cika mana wannan alƙawari. Sai kuma kyautata sauti, kakkai karatun wada kakkai haka, a ka kare harshe, kama sulala karatun Alqur'ani kama ana saukowa da shi. An ce in mutum na karanta Alqur'ani yana mai karatu mai sauti mai kyau, akwai mala'ikan da shi kawai sun waye kai haka zai tarewa da kasan an kara homa, zai kara baki ne ga bakinka haka. Duk ayar da ka faɗi cikin ciki ne za ta wucewa. Warin bakinka kawai ya kaso shine sa an ka ce Allah rahma in zai karatu shi sa ya asawaki, saboda mala'iku ba son wari. To shi wannan mala'ika in ya to, saboda shi cikin mala'iku shi Allah hore ma son Qur'ani da makaranta Alqur'ani, kana yi zai zo yadda ka ga haka zai kwakwahe bakinka kif, duk abin da ka faɗi cikin baki ne zai shigewa, saboda hishede ka gobe kiyama Allah wanga yana cikin makaranta Alqur'ani. To Allah bai kamata ka shiga cikin wannan salon ba. To azan ka kyautata karatun Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da umurni. An fahimta? To sai abu na 10, yau shi za mu tashi gare ko? Istimalu siwak, kula da aswaki, kakkaba bakinka na wari. Mala ya ce a yawaita aswaki hatta fi nahari Ramadan, har cikin watan Ramadan da rana ana so mutum ya aswaki, la siyama inda alwudu wa inda tilawati alquran, musamman in za kai arwalla kai aswaki, in za ka karatu Alqur'ani kai aswaki. An fahimci wannan? Malam ya ce faqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yatasawwak, annabi ya kasance yana aswaki wa huwa sa'im, alhali yana azumi. Wa jaa adadun min al-ahadith, Hadisai daban-daban sun zo fi fawaid siwaki, game da fa'ida aswaki. Kila ka san da wata ba. Daga cikin fa'ida aswaki ga wanda zai karanta Alqur'ani, a Ibn Majah ya ruwaito a cikin sunan nashi, an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare da shi, kale ce: inna afwahakum turuqun lil Qur'an. Ya ku mutane, ku sani bakunan ku su a hanyoyin Qur'ani. Waƙa sun zai na gona hanya da kaya da kututturai da ramu, ba mai son haka nan. Ko shi kana son ka bi hanya ɗan lumi-lumi ko? To in kana son Qur'ani idan sahibuka fil qabri wa sahibuka fil mahshar wa sahibuka ala sirat, to ka gyara hanyoyin Qur'ani. Bakin mutane shine hanyoyin Alqur'ani, inji Ali dan Abi Talib. An fahimta? Yace fa tayyibuha bis siwak, ku tsaftace wayannan bakunan naku da aswaki. Fa annahu idza staka, idan mutum ya aswaki, fala yakhruju min fihi adhan yu'dhi al malak. In kai aswaki, babu wata kazanta da za ta fito daga bakinka wanda za ta cuta mala'ika. Wala yaqra'u ayatan illa dakhala fi famil malak. Babu wani aya da za ka karanta face ta shige cikin bakin mala'ika. Wa anna al malaka yada'u fahu ala fami qari al Qur'an. Mala'ika yana aza bakinsa ya kara shi ga bakin makarancin Alqur'ani. An fahimta? Idan ka tashi kana qiyamul layli kuma mala'ika zai zo kuma shi aza baki ne ga bakinka. Kaga sadda ka karanta Alqur'ani, mala'ika zai kara bakinsa ga bakinka. Sadda ka zo na ka tashi da dare kana qiyamul layli, mala'ika zai kara baki ne ga bakinka. Don Allah, in ka san mala'ika ya kara baki ne ga bakinka, kana karanta aya guda ko aya biyu ka duka, ai kaga ka kama kenan, kai ta zurara mai su. Alarammomi kun more, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah dai ya haɗa mu da ku cikin aljanna. Ai ko abu ta almaru ma man ahabba yawm alqiyama. Muna son ku alarammomi makaranta Alqur'ani. Baba. Yawwa, wa ana Aqil bin Khalid, an karbo daga Aqil dan Khalid, ya ce idza tasawwaka ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku ya aswaki, thumma qama yaqra'u, sannan tashi yana karatu, tafa bihi malak, sai mala'iku su kewaye shi, yasma'u haka ya maza yastami'u alqur'ana, Qur'ani sai suke suna sauraron Alqur'ani, hatta yaj'ala fahu ala fihi, har sai ya kawo bakinsa zuwa ga bakin mai karatun Alqur'ani, fala yakhruju ayatan min fihi illa fi fil malak, ba wata aya da za ta fito daga bakinka sai cikin bakin mala'ika. Wa idza qama, idan mutum ya tashi, walam yatasawwaq, kash, da ya tashi dai kawai ya arwalla bai aswaki ba, tafa bihi malakun, mala'iku za su zagaye suna sauraron Alqur'ani, walam yaj'al fahu ala fihi, amma mala'ika bai kara baki ne kusa gare. Eh, kamar haka dai yanzu da muka zauna, sai Haruna sai ya mai daga wani haka, duk abin da karanta kai ba ga ya zauna ya saurari na ba, amma dai bai sauraron hanci na, bai sauraron baki na, saboda tana da ai an samu matsala ko a gar maka Allah, an yi hasara don mala'ika ya kara bakinka gaba, ya kara baki ne ga baki na, kai kuma ya jaye baki ne, ai ka san na hika dai. Yawwa, saboda haka ai asawaki. Allah ya taimake mu. To na 11 kenan ko yana isa kuma mu washi haka, sai gobe in Allah kai mun rai sai mu tashi ga na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure da ni da ku Allah shi yafe mu na gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am wala.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.